Tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole miyo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole miyo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa.
Masu kallo sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wani lokaci, musamman a wani shiri mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau, wanda yau za mu tattauna ne ni da manyan bakin da na gayyata, musamman akan dambaruwar da yake faruwa na masarautar Kano a tarayyar Najeriya. Sai kuma a kashi na biyu za mu yi magana ne akan shugaban ƙasar Nijar, magana da ya yi. Sai dai a ƙasar Najeriya ana samun matsala a masarautar Kano. An da zaka a masarautar ta Kano ake da sarakuna guda biyu, sai dai wanda yake cikin gidan sarautar shine Malam Sunusi Lamido Sunusi, amma kuma Aminu Ado Bayero yana can wata tsohuwar gidan sarauta anda yake can kafe. Wannan matsala dai ya sa Kano a cikin halin kakanikan yi. Ko da za a gudanar da harkokin sallar Idi da bukukuwan sallar Idi, akwai matsaloli daban-daban da suke faruwa. Sai dai a yanzu haka wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida, shi dai ya yi ƙoƙarin ganin cewar ya tabbatar da Malam Sunusi Lamido Sunusi akan karagar mulkin. Wancan gwamnati kuma ita kuma tana wanda ta shuɗe ta APC, tana ƙoƙarin ganin cewan tsohon sarki ne Aminu Ado Bayero yake ci gaba da gudanar da mulkinsa, ko da a ce hakan bai kasance ba. Amma dukansu jagorori guda biyun ko sarakuna guda biyun sun kafa Galadiman Kano a lokacin da aka samu matsala, wanda Galadiman Kanan ya riga mu gidan gaskiya, kowa ya kafa nashi. To shin me ya kamata a ce an fuskanta ne a jihar Kano? Me yake faruwa? Sarauta ta gargajiya ta shiga cikin harkokin siyasa ne ko kuma a'a? Domin a wancan karan ma Ganduje shine wanda ya ce na Malam Sunusi Lamido Sunusi a kan karagar mulki din, kuma ya dasa Aminu Ado Bayero akan a wannan kujerar. Menene ke faruwa? To insha Allah za mu tattauna da bakin da na gayyata a wannan zauren domin su kawo mana bayani filla-filla akan waɗannan matsalolin da suke faruwa. Na farko dai ina tare da ɗan siyasa, shine Alhaji Abubakar Adamu, wanda yake ya san harkokin tafiyar da mulki na sarautar gargajiya na ɓangarori daban-daban, musamman a Hausance. Salamu alaikum, barka da zuwa, Alhaji Abubakar Adamu.
To, aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Awwal Garba, barkanmu da haɗuwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Bakandamiya Hausa TV.
Insha Allah, wannan gidan TV Hasken Al'umma tana maka lale marhaba da shigowa ko?
Hasken Al'umma. To alhamdulillah, ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani ikon da samun dama na kasancewa a wannan ɗaki daidai da wannan lokaci, wanda za mu dan tattauna akan abin da ya shafi ma'ana ƙasar Hausa da kuma al'adunmu da kuma masarautunmu yadda take tafiya a yanzu.
Har ma da Matsalar kuma da ya faru kwanan nan wanda aka yi tonon silili a shugaban ƙasar Nijar ko Abdulrahman Tchiani ya ɗan yi bayani shi, za mu ce a kashi na biyu za mu yi wannan magana.
Haka ne. Insha Allah.
Sai kuma a ɗaya hannun nawa akwai kuma Alhaji Malami Abdulkadir, masanin harkokin tarihi na ƙasar Najeriya da kuma wasu ƙasashe daban-daban na nahiyar mu na Afirka. Alhaji Malami Abdulkadir, salamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum salamu, Awal Garba, fatan kana nan lafiya. Na kuma farin ciki da na zo wannan gidan rediyo TV, Bakandamiya TV, hasken al'umma.
Gidan TV ko?
Da fatan kowa da kowa yana nan lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya.
Amin ya Allah.
Za kuma mu tattauna akan matsalar da take faruwa a cikin birni da kewaye na Kano.
Na Kano ko? Kano ko kai?
Kano, birnin Kano da kewaye.
Aka ce Kano jalla babbar Hausa ko?
Yaro ko da me ka zo an fika.
To madalla. Masu kai sharon mu, to kun ji dai mutanen da muke tare da su. Kafin mu shiga cikin zuwa mu kai tsaye, zan yi maka wani dan tambaya ne.
To.
Me kake fahimta akan abubuwan da ke faruwa a Kanon Dabo, a musamman na masarauta tsakanin Malam Sunusi Lamido Sunusi da kuma shi Aminu Ado Bayero? Yan uwan juna ne, amma kuma gashi kamar akwai siyasa a cikin.
Kowanne ya ɗaura zare a hannu, ya kasa haƙuri ya bar maɗaya. To wannan shi ke tabbatar maka cewa dama 'ya'yan gado ne. Ka san sarauta irin wannan babu tauhidi a ciki.
Ba wannan dan uwa.
Ba tauhidi, babu kuma maganan sanayya. Idan ka ji a cikinsu da ya ce ai saboda wanan dan uwana ne na janye, dama ba gada yi ba. Ko kuma ka ji ya ce a ya bar ma Allah, ƙarya ne wallahi, a baki ne amma a zuciyar shi bai haƙura ba. Saboda wata kujera ce Allah yi ta mai martaba, mai alfarma. Yanzu duka su biyun, dukansu, da mai martaba Sunusi Lamido da mai martaba Alhaji Aminu Ado, idan da Allah zai sa ka aje kujeran Bola Tinubu empty, ka aje kujeran sarautan Kano empty, duk cikinsu ba wanda zai zauna a na Tinubu.
Ba sa Shugaban kasa.
Ba sa bukatan ta. Ba sa bukatan ta. Ka san dalili? Saboda ita tana da lokaci. Yanzu ga Tinubu ya fara bacci da ido ɗaya saboda ya cika shekara 2 daidai. To ya san idan rayuwa ta kai shekara 2 ne a gaba, sai dai kuma makauniyan kaddara in ta sa ya sake karo na biyu. To amma kujeran sarautan Kano, shi yasa idan ka ga sarki bai bukatan komai, kawai ce mashi ranka ya daɗe, shi tsawon rayuwa yake nema.
Kawai ba ruwansa.
Komai akwai a ciki, tsawon rayuwa kawai yake nema. Shi yasa an ka gan shi kawai ranka ya daɗe. Shi kuma dan siyasa an gan shi ana yallaɓai ne, ana sai kai, saboda zai iya yiwa yanzu Yanzu ya an jima ba shi ba ne.
Akwai lokaci.
To shi sarki kawai in dai ya hau wannan kujeran, to tsawon rayuwa yake nema.
To abin da ke son sani nan, menene a ƙarƙashin sarautar haka?
To bari ka ji, yanzu dan sarki in ya tara zinare cike da Kano, dan sarki, to idan dai bai zauna a wannan kujeran ba, wallahi da bakin ciki zai mutu.
Ko me yasa?
Dalili, duk in ya hau wannan kujeran, ko da na minti 1 ya shiga tarihi, to ya huce haushin shi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya haushin da ke zuciyar shi ya huce. Amma idan bai hau wannan kujeran ba, in duk Kano takaddun kuɗi ne da gwalagwalai ya zama nashi, wallahi da bakin ciki zai mutu. To shi yasa sarki ba wasa ba ne.
Ko sarauta ko?
Eh, kaga a hukumance ciyaman na gaba da sarki, amma a takarda. Amma a aikace, in dai ba santsi ya ja sarki ba ya shiga layin 'yan siyasa, gwamna ma sai dai sarki ya mashi ka zo gida ina neman kai, kuma biyo shi zai yi.
Me yasa?
Saboda wannan martaban ta gidansu ne, gado suka yi, ba siyarwa ake yi ba. Shi ko gwamna duk matsayinsa mai girma gwamna ne.
To amma gashi gwamna ya cire Sunusi Lamido Sunusi, ya kawo Aminu Ado Bayero.
To ana faɗa maka abin a baya, sai in sarki ya shiga siyasa. Sunusi siyasa ya shiga.
Da aka yi shiga siyasa?
Alhamdulillahi, shi sarki uban kowa ne. Karken laifi a Najeriya yau shine a kama mutum yana Boko Haram, ko ba shine karken laifi ba? Na biyu, a kama shi yana garkuwa da mutane. To dukkanin aka gama mai garkuwa da mutane ko dan Boko Haram, iyayen shi da yan uwan shi tsoro suke su je wajen hukuma su ce nasu ne. Amma mai martaba Sunusi Lamido ko mai martaba Aminu Ado ya ga dama ya tashi ya je police station ce dan shi ne, kuma dole a saurare shi, saboda shi uban kowa ne, da dan ƙwallo da dan fim da malamin addinin Musulunci da malamin addinin Kirista da mai kuɗi da dan siyasa, sarki duka ya haɗiye, duka 'ya'yan shi ne. To ko a 'ya'yanka in kana son zaman lafiya a gidanka, kar ka nuna ɓangare. Da ka nuna kana ɓangaren su Malami Abdulkadir, to su Abubakar Adam ba za su yi maladabi ba, kuma ba za su bi ka ba, sai dai bakin ciki ya kashe ka. To wannan matsalan shi Sunusi, mai martaba Sarki Sunusi ya samu, ya nuna ga wanda ake ci tare da su, gwamnatin su ne. Duk sarakunan Najeriya, bari in buɗe maka, ba sarkin da bai siyasa, amma me ba a yin ta openly, a buɗe. Ma'ana yanzu ni ina sarkin Kano, kai kana sarkin Daura, wancan na na Jiga Gumel, wancan na na Kazaure, wancan na na Hadeja, wancan na na Nufe. To Tinubu zai zo kamfen, sai a tara mashi jama'a da malaman fada. In ya zo a addu'a, an sa abin da ake so. Ba mamaki fitan shi ta wancan ƙofan Kwankwasa ne, yana tsaye ne yana jira, shi ma zai shigo. Shi ma in ya zo haka, ba mamaki Atiku na jira. Sarki ba zai nuna ga ɓarayin da yake ba, shi auren shi duka 'ya'yan shi ne. In Idan ya zo ya nuna Tinubu ne 100%, idan Tinubu bai kai ba, shin kana nufin su Kwankwaso, me kake nufi tsakanin su da shi?
Na su ma ba za su bi shi ba.
To in ya nuna kuma su Kwankwaso yake, sai Kwankwaso bai kai ba, sa Atiku suka kai, me kake tunani?
Su ma za su
To saboda haka shi yasa a siyasar Najeriya sai ka gani dokan kasa ba ta hana sarki yin siyasa ba, amma tun da shi uban al'umma ne, To ya yi a ɓoye, kar ya nuna ga inda yake, zama sawun keke ga al'umma.
Ba nuna.
In ya zo sai a ce a Awal Garba ne, a muna da tarihin iyayenku daga kanninku, mutanen kirki ne, a muku addu'an da za a muku, a karɓa abin da za a karɓa, ku fita. Wancan man ya zo haka. To ba mamaki idan ya hau sai ka ga alfarman Najeriya gaba ɗaya ta dawo wurin mai martaba Sarkin Kano. In ana son minista, shi za a zo a roƙa a fada gaban shi. Ya kai kira Awal Garba waya, ce, "Awal, eh, ina son ga Malami Abdulkadir nan, shi muke son ministan gona." Shi kuma ba roƙa zai ba, umarni zai bayar, sai a ce ta tabbata. To wannan santsin shine ya ja mai martaba Sunusi, Allah ya kara mashi lafiya da nisan kwana, a baya ya kasa haƙuri a gwamnatin APC, ya ta tsoma musu baki, su kuma suka girgije shi, suka yi mashi na yadda ake dashin tumatir ko barkono. Da suka ciro, sai da suka tsoma a ruwa, suka tabbatar ma kowane ƙasa na jikin irin da aka tugo ya fita, sannan suka yi waje da shi. Ko ka fahimta ko? To idan ka tsaya ka kalli mai martaba shi kuma Alhaji Aminu Ado Bayero, ya zo dan sarki ne, kuma shi ma ya gada, kuma bayan gada yana da bambanci da Sunusi. Ka san bayan gadan shi an koya masa ya iya.
Sarautar.
An koya masa ya iya. Ka san bayan ka gada sai an koya maka. To abu biyun nan yana da shi. Shi Sunusi ya gada, amma bai bi an koya masa ba.
Kuma malami ne.
Ai to ai sarauta daban, malantaka daban. Ko ka fahimta ko? Ko alhudda hudda ya shigo gari, ya shigo fada, har tafiya sai an nuna mishi. Alhudda hudda yau shi ne tushen ilimi. To idan ya shigo fada, ta tafiya sai an koya mishi, magana ma sai an koya mishi.
Har yanzu Sunusi akwai matsala kenan.
A'a, ba in ka ce matsala kwa ɗaya kenan, matsaloli. An ka ce matsala kwa ɗaya ce muke magana, matsaloli. Ko ka fahimta ko? Saboda idan yau ka zama sarki, ba ma sarki ba, in ka zama ɗan sarkin da ya gawurta, to kakan zama babe ne mai ƙarfin gaba. Tafiya ma kana za a ce maka hatara, ana nuna maka tafiyan nan da kake kai sauri, kuma ana faɗa maka ban da garaje. To shi Sunusi ya gada, amma matsala ɗaya samu, ba a koya masa ya iya ba. Me yasa? Saboda bai zauna a fadan ba. Shigowan shi fada, Allah ne mai badawa, cikin shekara 2 ya zama Dan Majen Kano, ya zama Sarkin Kano.
A cikin shekaru.
A cikin shekara 2 da Allah ya kaddara shi ne ya bashi kuma. To shi kuma Aminu nan ka kalle shi, Turakin Kano, wani ne hakimin nasarakin mai yayi hakim ta kan wurare daban-daban, an koya mashi tafi da al'umman, ya iya.
Ya ji mama.
Shi yasa ko da ya zo yanzu a wannan gwamnatin ta NNPP suka ce sun cire shi, idan ka tambaya wani laifi aka dogara da shi aka cire shi, ba za a buga ma laifin ba. Tunda da na farko bai fito ya ce a zaɓi APC ba, bai fito kuma ya ce a zaɓi NNPP ba. Da ya ga zaɓen ya kusa ma, sai ya bar ƙasan ya tafi umara.
Abin shi ya je.
Ba magana yana tare da su Ganduje ba, magana yana tare da su Kwankwaso. Saboda haka sai dai kai amfani da wani dama. Kuma maka na marigayi Umaru Dikko, Allah ya ji kanshi, ya ce abin da nake gaya maka, ka bi gwamnati a hankali. Ya ce saboda sharrin gwamnati na da yawa. Saboda misali ya ga shine fulogo a gwamnatin Shagari, amma sai da ya nemi ta inda zai fita ya canza kayan naka fitar da shi boda ta kafa.
Ya shekara.
Yawa. To saboda haka sai ya ce gwamnati sharrin ta na da yawa, ka bi ta a hankali. To shi mai martaba Sunusi Lamido shi bai gane sharrin gwamnati ba a wannan lokacin.
Amma kamar yanzu ya gane.
A'a, ya dai sauƙi, ai ba a hauka a warke duka.
Ko?
Allah sauƙi yayi.
Sauki ake samu.
Sauki yayi. Inda aka ce maka wancan tsohon mahaukaci ne, ko kuna fira za gane ya taba hauka. Allah Allah yana ga maka sauƙi yayi.
Yana sakin layi.
Ko gobe da ganin kura ka san za ta ci akuya, ana ba shi dama, wallahi wannan maganganun ba zai bari ba, zai dawo. Zai dawo.
An ba shi dama.
Wani dama aka bashi? Yanzu ana wannan tangal-tangal ɗin, kaji ya ce bai san magana akan gwamnatin da ta shafi APC, saboda maganar tattalin arziki ya ba ƙarya ba sharri, layin shi ne, ya sani ya iya. Ya ce bai san ya faɗi abin da zai taimake su. To ko a nan kaga ba barma yawa.
Ya yi bambara ma.
Ana kan abin nan kaban shi ɗaya zamani ɗaya tsaye ba, kuma bai tsaya da kaban shi bai sake wannan maganan. To su kana ganin wa'incan da suke saman karken rashin zuciya, ko da an masa hakikan suna da kare ne, me kake tani? Ka zo wanda aka fito da kare ranar sunan shi aka yanka.
Matsala.
To shine karken rashin zuciya, shine zaka buga sai ya tafi da gudu a kira shi kuma ya dawo. To me kake tunani? To shi za ga suna ƙoƙarin duk yanda za su yi, sun ɗauki kafafuwansa kamar na san kakawa ne, sai sun taɗiye shi sun kai shi kafa ƙasa. In ka ga ya tsira, to Allah ne ya bashi, ba wancan mutanen ba. Kuma yanzu wani dama suke da shi? Tunda an ce gwamna ne kawo shi, yanzu ba magana na kotun koli ba. To a kotun kolin ai mace ce da ciki, wa san abin da za ta haifa? Kuka banta ko? Sai ta haihu a gani. Ko da likita an yi scanning ya ce namiji ne kaza kaza, to bakin ne aka sanar da likita. In ya zo mai arziki ne ko malami, ya ba sanar da shi ba. Jahili ne ko malami, shi ba sanar da shi ba. Rayiye ne ko mutacce, shi ba sanar da shi ba. To saboda haka wa'incan da suke saman da ka gani sun kulla komai.
Kotun koli tana hannunsu. Ko da yanzu an sake an ce gwamna ne, kaga na farko sun yaudari gwamnatin Kano a farko da shari'an gwamna ma. A shekara ɗaya suka kasa komai, shekara na biyu suka sa su da gaba da shari'an sarauta. To suka kasa komai. Yanzu in ka duba fa, duk 'yan siyasar Najeriya ba tunaninsu ana sace mutane a Zamfara ko Sokoto ko Kaduna ba ne, tunaninsu gangan siyasa da za a kaɗa mai makomansu. To yanzu sai su yaudare su da shekara ɗaya na ana gama an buga gangan siyasa. To shin kai kana tunanin mai girma gwamnan Kano ta kujeran sarki ke ko ta kujeran da yake zaune? Ko ka bai ko?
Kujeran da yake zaune.
To saboda haka wa'incan Yahudawa baƙaƙe da suke sama suna iya su ƙwace kujeran gwamna, su ƙwace kujeran sarkin, su kore su, sai dai Allah ya ba su.
To madalla, a kun je ta bakin Alhaji Abubakar Adamu, a masanin ɗan siyasa kuma masanin harkokin tarihi, musamman na masarautunmu da muke da su a ƙasashen Hausa. Yanzu ko za mu miƙa wa shi Alhaji Malam Abdulkadir, shi ma masanin harkokin tarihi ne. Alhaji Malam Abdulkadir, in ka kula, Sunusi ya tafi kuma Sunusi sake dawowa. Siyasa ce ko kuma ba siyasa ba ce? Ya aka yi aka cire Mai Martaba Aminu Ado Bayero, tunda yake dama shi ya ɗauki kujerar Sunusi a lokacin da APC ta tsallaka da Sunusi ta yi masa korar kare akan kujerar mulki na masarautar Kano?
Watan Awal Garba, Abubakar ya yi magana. Watan ita sarauta guba ce. Sarauta guba ce.
Guba ta kan kashe mutum ko?
Watan guba ce a gurin ɗan gidan sarauta. Baka ji mawaƙa suna kiran suna musu kirari ba? Duk ɗan sarki ya gaji sarauta. Ka gane?
Wannan ya zama sarki.
Eh.
Sai in Allah bai hukunta ba.
Sai din Allah bai hukunta ba.
Haka.
Ka gani, saboda haka duk wani ɗan sarki, shi kansa Sunusin lokacin da aka cire shi a gwamnan babban banki, ya yi ƙara ya ci, me ya ce? Ya ce ba maganar gwamna ya yi ya ci ƙara, ba wannan ne ta dame shi ba. Abin da ya dame shi a rayuwarsa shine ya zama sarkin Kano.
Ya zama mai martaba sarki.
Eh, ya gaji gidansu. Wannan ce a gabansa, amma ba wannan ba.
To da ya gaji sarauta.
To ya gaji sarauta, amma
Amma ta wani tudu, ta wani gangare aka biya zo ya zama sarki?
Watan maganar tudu, watan ya cancanta a tafiyar zamani.
Lokacin da shi ya
Eh, aka ɗauko shi. Ka gane menene? Ana ganin yana da abin da zai iya taimakawa Kano a matsayinsa na sarki na zamani, wanda ike da karatun boko da karatun Arabiya. To sai zamana kuma shi dalilin da wannan ya faɗa, watan ya samu naƙasu a tafiyar da sarauta saboda bai koya da kyau ba. Ai idan ka kula, ko malami ne, in kana ganin malami a gurin malam, 'ya'yansa sai ya koya musu ladabin karatu.
Sai sun yi theory da practical.
Babu
Eh, za ka ga yana korar su, yana tura su wani guri. Shi ne ma, shi ma malami ne, amma ya tura su, ku je can ku yi karatu, ku je can ku yi karatu. Wuni guda zai fitar musu da sakula ta karatu. Saboda menene? Saboda su je su koyo, su ji, ba wanda nasa suke ji ba. Nasa wannan in za su kwanta bacci zai ba su, amma su je da rana su je wani guri su ɗauko.
Biyan karatu.
Eh, to shi lokacin da ya hau mulki, ya fito a lokacin da waɗanda suke mulki na shi Jonathan, ka gane, ya samu ƙarfi lokacin da ya kada Jonathan a shari'a. Da yanzu da izo sarauta.
Ya samu ƙarfi, ban gane ba, domin Jonathan cire shi ya yi a matsayinsa na gwamnan babban bankin Najeriya.
Dakatar da shi, bai cire shi ba.
Eh, shi ne ai.
Ya dakatar da shi.
Ai ya kai ƙara, ya shigar da shari'a, ya kuma ci shari'a. Ka gane? Ya ce shi ba ya ci don a mai da shi ba ne. Ka gane? Shi wannan na gabansu yake yi. Kuma ya dawo yana ta abin nan saboda ina jin daɗi, saboda mene ana yi da shi. Ka gane? A wannan lokacin kowa ya ji, saboda menene? Ya fassara Najeriya inda Najeriya ake mata susa. 'Yan majalisu 'Yan majalisu ya faɗi asalin abin da suke kashewa da irin Suke kwashewa a cikin gwamnati, talakawa suna jin daɗi don mai faɗar sirrin abin.
kwashewa.
To shi wannan bakinsa bai a matsayinsa na sarki Ba shi da linzamin sarauta.
Linzami.
Wato bai san sirri ba.
Watan bai kama baki. Sarki na koran magana saboda maganarsa kamar sai an saya.
Amma Alhaji Malami, idan ka kula shi kafin a saka shi sarautar, ba shi aka so ya zama sarkin Kano ba, kamar su waɗannan yanzu wanda suke karagar mulkin gwamnan Kano, kamar su ne suka tirsasa, ko kuma an yi amfani da wata dama da aka ɗauko shi aka saka shi a masarautar Kano a wancan lokaci?
Ka san shi jikan Sunusi ne. Ka gane, ubansa Lamido. Ka gane, duk ‘ya'ya ɗaya ne, ‘ya'yan abin nan ne, Abdullahi ne, jikoki ne na Abdullahi. Ka gane, watan sarautar tafiya take. Ka gane, yanzu ne aka lalata sarauta. Ka gane, da sarauta kamar yanzu su Saudiya ne. Ai yanzu an bar, an fita daga inda ake yi, an dawo, an dawo da ɗa ake yi, sai iyaye sun ƙare sannan ake dawo kan 'ya'ya. To yanzu zamani ya dawo, Turawa sun shiga ciki, an saka mana siyasar zamani. Yanzu an cire mana gargajiya, an dawo da siyasar zamani.
Amma wancan karon ai Sunusi ya yi takara da waɗansu wanda suke bukatan sarautar Kano, wanda ana ganin su ne na jikin Ado Bayero.
Da ai idan ka kula, Aminu tun bai zama sarki ba ake kiransa a Kano sai kayi.
Sai ya yi sarauta.
Sai ya yi sarauta, saboda mutum ne wanda ya ma'amala da mutanen birni da kewaye. Ka gani, ya yi hakimin wannan Gwale. Ka gani, ya riga ya kuma ya shiga cikin mutane, ya ma'amala da su. Ka gane, lokacin da yake ɗan Kabo, ya samu zama cikin mutane. Ka san zama cikin mutane, ka san al'adunsu, su san naka, su san irin da take tafiya, da bambanci da wanda zai zo ya same ku dire. Ka gane? Saboda haka watan idan ka kula, Aminu a yanzu tafiyar da ake yi, tafiya ake yi na wani lokaci da muka shigo yanzu, kaga ake ta tafiya, wannan na Nasarawa, wannan na Ƙofar Kudu. Haka ba ake tafiya. Idan Aminu na Nasarawa,
Da sarkin gwamnatin jiha da na federal.
Yana nan. Sannan mai Aminu shine yake da soja, yake da ɗan sanda.
Shi ke da tarayya.
Shi ke da gwamnatin tarayya. Shi kuma wannan yana nan.
Da 'yan banga da 'yan
Da 'yan banga da 'yan ababe nan.
Amma zage-zage
suna agaji.
Da 'yan agaji.
Zagi su zagi suna nan.
'Yan zagi ba rubutattu ba ne.
Albashi suke karɓa.
Albashi ake ba su.
Ai duk kwanan nan akwai ɗan da suka yi tsakanin su.
Kamar na Galadiman Kano ko? Sarauta mafi girma a masarautar Kano.
Kuma har takardun ma an fitar da su na masarautar Kano din, takardun wanda wannan ma takardar masarautar an fitar da ita, ga tambarin kowa, ga wannan ma tambari wanda gwamnati ta yarda da su.
Yanzu ai rikicin da ake yi, an dawo ba magana sarauta ake ba, yanzu magana kotu ake.
To me yasa lokacin da shi Sunusi Lamido Sunusi aka cire shi a masarautar Kano, ba a je ba a yi irin wannan dambaruwar ba? Shi ya tafi abin sa salin alin. Me yasa shi wannan bai tafi ba?
Ai tafiyar da aka yi, ai ka taba ganin watan bakon jiya ne ya dawo.
Ban gane cewa bakon jiya ya dawo, domin lokacin da aka saka
Alhaji Malami, bari in bashi ansan dalilin.
A'a, bari sai na zo wajen ka.
Ka gane? Kana ji ko? Watan idan ka kula, lokacin da aka cire shi, dalilan da gwamnati ta cire shi da bambanci da dalilan da aka cire wannan a yanzu.
Amma duka, ina zuwa, duka 'yan majalisar jiha, dokokin jiha su suka rantaba hannu suka jefa ƙuri'u na cewa a cire shi a wancan lokacin. Yanzu ma wannan su ne suka zo suka shiga suka ce bai kamata, dole a dawo da masarautar
'Yan majalisun nan a ƙarƙashin wa suke?
Amma a ƙarƙashin gwamnati.
A ƙarƙashin me? A ƙarƙashin, ba a ƙarƙashin gwamna suke ba, a ƙarƙashin doka suke.
Na gwamnati.
Na ƙasa.
Waye shugaba? A'a, 'yan majalisun jiha.
'Yan majalisar jiha suna ƙarƙashin dokar ƙasa.
Amma
Haka ne, doka ta kafa su, ta kafa gwamna, ta kafa alƙali, ta kafa
abin da gwamna ya yi amfani da shi da nan suke amfani.
Ai shi ma za a duba shi, idan ya yi abin da ya yi a kan doka sai ta tafi. Su ma idan sun yi abu a kan doka, in suka so rai, su ma ana doka tana nan. Ai akwai abin da ya kafa dokar.
Su kansu akwai abin da ya kafa su. Yanzu da aka kawo, ai dalilan da ake kawowa yanzu da ta tsaida abu, ana nema a san meye dalilin cire Aminu, wane laifi ya yi, wane laifi ya yi, ka gani?
To shi wancan tsohon wanda ya dawo, Sunusi Lamido Sunusi, shi wani laifi aka
Shi yanzu, kaga, shi yanzu laifin da ya yi, ya rena gwamnati.
A matsayinsa na sarki.
Eh, a matsayinsa na gwamna, matsayinsa sarki, gwamna na gabansa, ana kiransa taro sai ya ga dama.
Ya zo.
Ya zo, ka gane?
Wato kamar ya gaji kakansa kenan.
Ya gaji, eh, ai kakansa da bambanci.
A in ka kula, kakansa a lokacin da aka samu matsala da shi har ya yi murabus Da su Sardauna, ai akan cewa shi ma baya zuwa taro ne, sai su Sardauna sun zo, shi kuma ya zo daga baya.
Da su Sardauna.
Shi zuwan taro da yake yi, matsayin sarautar Kano ce, girman kan sarautar, baya so a matsayinsa na Sunusi ya zo ya tashi.
Ya zo ya jira.
Ya jira, in an zo wani ya zo ya tashi.
Ita masarautar Kano wata masarauta ce ta daban wanda yake a duka, mu ɗauki misali, akwai masarautu irin su, irin masarautar Kano. Wa'annan masarautu wanda suke da matsayi iri ɗaya, me yasa sai Kano ne su suke da irin waɗannan?
Wannan sarautar Kano ne asalinta ta gaji girman kai tun asalinta. Ko Ado Bayero ne, in ka kalle shi a cikin sarakuna daban yake.
Cewa ya fi sauran sarakuna.
Saboda yana Takama.
asali.
Yana da izza.
Idan ka kula, naɗa mai gidansa shi kakan shi Sunusi, kakan Aminu Ado Bayero, Sulu Gambari na Ilorin, an tafi a duk sarakunan Najeriya sun taro sun cika, har shugaban ƙasa. Ado Bayero izo daga ƙarshe, ana ziga shi. Shi yasa ka ji ike da wani kakaki, ga bijimin sarakai.
Saboda haka su waɗannan sarakunan
Wannan duk wanda ka ji zaka ji an ce maka bijimin sarakai. Ko a cikin shanu aka ce maka bijimin sa, ya yake? Daban yake. To haka ake kiransa, ake kiransa bijimin sarakai. Har wata kakaki yake da shi da ake buga musu. To wannan ita ta kawo Sardauna ya ce wa adda mulki, mu adda mulki ko yaro. To a nan kuma lokacin akwai fitinannun 'yan siyasa wanda suke ja da Sardauna, irin su Aminu Kano. Su kuma Kanon suke wa.
Su ba Najeriya ne a gaban su.
Eh, su Kano ce a Arewan ce a gabansu, amma da Kano. Abin da zai taba musu gari ba za a daidaita ba. Suka ga za a wulaƙanta mun sarki, suka ce masa, "Kai yallaɓai, kar ka je a wulaƙanta mana Kano." Ice, "Kar ku damu, an shirya, mun je taro, ana niyyar in ka je taron nan za a cire ka. In kuma ka je taro aka kunyata ka, aka ce an tsige ka, bai daidai ba." Sai ce, "Zan rama, kar ku damu." Shine ya tafi taro, ana jiran daman ana ko labule bai sa hannu sai an buɗe masa. In ya zo guri tsayawa yake yi, shi ya sa hannu yan kaɗan. Sai an ko zuwa ya yi sai an juya, sai 'yan sanda ya zama. To aka zo wannan taron, yana zuwa, Sardauna na zuwa, shi ma yana zuwa. Ina shigowa ana da aka ga abin da aka hana shi ne ya kuma yi, ana ihu, sai ya ce musu ya zo ba zama ya zo yi ba. Yana shigowa sai ba Sardauna takarda ya juya na murabus. Shi ai murabus ya yi.
Eh, mai murabus.
Lokacin da ya murabus aka ɗauke shi aka kai shi Azare. PRP, lokacin da ake yaƙin 79, muna yaƙin neman zaɓe, Malam Aminu Kano ce idan PRP ta ci za su dawo da sarki garinsu. Da aka je Azare Bauchi, muka je har gidansa, aka gaya masa Ai, ana PRP.
Ana NEPU. PRP.
Eh, aka ce masa za a dawo da shi. Shine aka dawo da shi, aka ajiye shi a Wudil.
A Wudil.
Da masallaci da komai. Bambancin wancan, shi sarautar tana jikinsa har da ya dawo ba abin da yake, sai dai kai ka je ka gan shi. Masu zuwa gaishe da shi suna zuwa, masu zuwa sallar Juma'a su je duk sati su gaishe da shi. Shi yasa ai aka ce masa, aka saka masa halifa da Shehu Ahmadu Tijjani.
To.
To kaga wancan shine bambancin wannan. Ita sarautar da wannan, shi yayi watan ya saki sarautar da baki, ba a sarkin Kano irin nasa.
Irin yadda yake.
Irin yake.
Bai gaji kakansa ba kenan.
Bai gaji kaka ba, dan yana magana ana mai da martani. Akwai gurin da bai ci ya magana ba yayi.
Yanzu a wannan matakin.
A wannan matakin ne.
Da shi da Abdullahi Ado Bayero, wane ne Aminu Ado Bayero.
Da shi da Aminu ai na manya ne. Duk sarakunan arewa suna Aminu.
Ba sa yin
Sai dai su ɓoye.
Eh, sai dai su ɓoye. Duk sarakunan arewa suna Aminu.
Sai dai su ɓoye.
Yanzu kuna ganin cewa Aminu zai iya dawowa?
To ya tafi ne?
Ya tafi ne yanzu, ba me ake tafiya. Ka taba ganin Kai ka taba ganin sarkin da aka yi wa irinsa?
Kwatsa inda yake. To ya mata.
A kusa yanzu.
Malamai bai mata bai
A yanzu za mu je Kano ne ko kuma Najeriya mu ji yadda al'umma suka ba nasu bayani akan wannan dambaruwa da yake faruwa a tarayyar Najeriya.
Mutumin da kana ganin a duniya taɓa sarki irin wannan?
Bismillah.
Malam, ya sunanka?
Sunana Hassan Bello.
Madalla. Malam Hassan Bello, ya za ka iya bayyana muna tasiri ko kuma alfanun tafiyan da Tinubu ya yi zuwa Katsina na kai ziyara kwana 2?
A nawa fahimta, zuwan shi Katsina, jihar Katsina, ya je ne saboda kawai ya je ya gani irin yanayin da mutane ke ciki. Kuma gaskiya ni ban ga wani amfani zuwan shi wurin nan ba, saboda an bi ne ana cikin, al'umma na cikin wani irin yanayi, saboda me? Saboda rashin abun tsaro da ake basuwa a jihar. Saboda in ka gani ma irin abubuwan da ke faruwa, mafi yawanci waɗansu za su ringa cewa saboda irin suna haɗa baki ne da waɗansu 'yan gari, ka gane? Kuma mafi yawanci abubuwan da ke faruwa, za ka gani mutanen garin su ne wanda suke, ba wai wani mutane nan waje ba. Wani za ka gani in kai tambaye shi sai ya ce wai saboda talauci ne ko wani abu. Amma shi zuwa wurin shi shugaban kasa, shi yana zuwa wurin ne saboda ya kara gaya ma mutane su kiyaye irin in sun gan wani abu su fada, ka gane, irin su ma su bada nasu gudunmawa a matsayin su na kwamiti. Saboda in ka gani su ba za su iya aiki, dole sai sun haɗa hannu da 'yan kwamiti. Akwai abin da ake ce community police, kamar irin 'yan vigilante ko 'yan kuma waɗansu ma ana irin kiransu 'yan sa kai.
Na'am, in na fahimce ka, bayan ya je ziyara ɗin ya gabatar da jawabi ga jami'an tsaro cewa a ci gaba da kula da harkokin tsaro a jihar. To amma kana ganin hakan na iya zama wani alfanu, duba da har yanzu ana fama da rashin tsaro a jihar?
Eh, yana iya zama, saboda shi yasa ake kawo, akwai abin da ake ce community development program wanda ake yi a kowane jiha. Ya kamata a ce ana da shi nan jihar Katsina, saboda wanga community development program shine zai wayar da kan al'umma, ya gaya musu abin da ya kamata su yi, abin da ya kamata kar su yi.
To alhamdulillah, masha Allah, matsalolin da dai talakawa ke fama da su da sarakuna a Najeriya da ya kawo rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya ba komai bane, shine zalunci da kuma nuna isa da ake wa al'ummar Najeriya, ko kuma in ce talakawa. Dan ku duba ka gani, misali yanzu wagga badakala da ke cikin masarautar Kano, matsaloli ne waɗanda ra'ayul ain mutane sun gani, zalunci ne da nuna son na iya cikin al'amarin. Na ɗaya, ana tauye haƙƙin talakawa. Abubuwan da ya kamata a ce an musu, an yi alƙawari za a yi musu shi, kuma da ƙarshe ba za a yi musu ba. Kuma ba talakawa ba su da damar su zo su yi bayani game da cewa ga abin da anka tauye musu. Kaga babu yanci kenan. To duk lokacin da irin wanga matsalar ke faruwa, sarakuna ba su tsayawa su bibi mina na an matsalar waɗannan al'umma nasu talakawa, to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba da natsuwa. Dole talaka lokacin da ran shi ya ɓaci, yunwa ta dame shi, rashin adalci ya mai yawa, to babu abin da zai yi illa ya yi ƙoƙarin duk abin da zai faru ya faru. At wannan point ɗin yana iya duk abin da zai yi. Don haka muna kira ga wato sarakuna da shugabanni da muke da a cikin jihohinmu da kuma Najeriya baki ɗaya da su tsaya su yi adalci wa talakawansu.
Su tsaya su yi abin da Allah Subhanahu wataala ya umarce su su yi don su samu ijaba, su samu sauƙin wanga lamarin. In kuma ba su dawo bisa ga tafarki na ƙa'ida na sarauta ba, to su san da cewa fa matsala ba ta taɓa ƙarewa tsakanin talakawa da kuma wato masu hannu da shuni a cikin wannan nahiya tamu ta Najeriya. So kira na da ƙarshe shine wato su ma talakawa su yi haƙuri kuma su yi ɗa'a ga shugabanni, duk da cewa idan dai shugabanni suna kuskure.
Sunana Mustapha.
Barka, domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Madalla, mun ji kaɗan daga cikin tsokacin da waɗansu suka yi, ko da ke ba Kanawa ba ne. Mun san me sa muka ce a mu ɗauki wanda ba Kano ɗin ba. Daga baya kuma za mu dawo mu tambayi na Kano ɗin, mu ji su kuma menene ra'ayinsu akan wannan dambaruwa da ke faruwa a can Kanon Dabon tarayyar Najeriya, musamman a masarautunsu, anda a cikin garin ake da sarakuna guda biyu, Aminu Ado Bayero da kuma Sunusi Lamido Sunusi, waɗanda yanzu haka su ne suke tafiyar da Kano ɗin. Ba mu san a ina masarautar take ba ta dindindin. Za mu ji daga bakin su waɗanda muke tare da su a wannan zaure mai tarin albarka. Na dawo ta ɓangaren ka, Alhaji Abubakar Adamu. Alhaji Abubakar Adamu, kaga duk wannan magana an yi shi, ga anda aka samu kai cewa akwai siyasa ta shiga.
Eh, siyasoshi ma.
Ko inda akwai siyasoshi kenan. To yanzu ya kake ganin za a yi a gyara wannan matsaloli da yake faruwa a Kano kuma a domin idan haka ya dinga faruwa a cikin Kano, to ina ga abin zai iya tsalle ya koma wasu masarautu, tunda yanzu gashi akwai masarautun da aka kashe su a Kano da an saka su.
A rage musu ƙarfi.
A yayi shi ne aka yi su hakimai da an bar su a su ma daidai kafin a da sarkin Kano. To amma yanzu ya kake ganin za a gyara wannan al'amarin?
To ga Katsina ma sun samu, ana ta Katsina da Adamawa.
Adamawa riga an gama ya rarraba. Alhamdulillah, Alhaji Awal, kaga ita rayuwa akwai lokaci da zamani. Kuma a matsayinka na musulmi, ba baiwan da Allah zai maka shine kamar baiwa na imani. To amma in zamani ya zo, ka karɓa, kar ka tsaya ɓata lokaci, don ka tsaya zai tafi, ba kuma zai tsaya jiran ka ba. To masarautar Kano ta daɗe haka da wannan ƙarfi, amma ka nemi tarihi ka gani, da masarautar Ƙaraye da na Gaya da na Rano sun riga na Kano ma kafuwa.
Me yasa suka riga na kafa wannan?
Ana kira, ana ma Ƙaraye da kirari da Ƙyauren Yamma. Su kuma Ranon nan ana musu lakabi da Autan Bawo, ma'ana gidan Daurama. Kaga yanzu masarautar Daura tana cikin masarautar da ta shekara 2000 da wani abu. To wannan kuma duka 200 ne ake magana da 18.
To amma abin da ke son fahimta a nan, me yasa Ƙaraye da waɗannan su masarautu guda biyu suka fi na Kano kafuwa? Me yasa?
To
Sun riga su kafuwa na lokaci.
sun riga su Daɗewa kafin yanzu misali, ni da kai muna shiri a gidan Hausa Bakwai, sai Allah ya kawo Bakandamiya Hausa. A'a, sai Allah ya kawo Bakandamiya Hausa. Misali zan buga ma, da Bakandamiya Hausa da Hausa Bakwai ne fi daɗewa?
Hausa Bakwai.
To amma Allah ya kawo lokaci sai ya kasance Bakandamiya Hausa ta ɗaukaka, ita ake magana. To haka masarautar Ƙaraye da na Ranon nan da kake ji da na Gaya suke, amma Kano ita ake magana. Me yasa? Saboda dukansu kaga fadar Kano, ƙwaryar jihar Kano, nan ne fadar gwamnati yake. To saboda haka idan kana ƙauye, kana wani Wudil, kana wani Ƙaraye, wani Rano, wani ina ne, Kano aka sani. To shi yasa dole Kano tafi izza, Kano tafi ɗaukaka.
To amma ka yi wani magana cewa Gatan Bawo.
Autan Bawo dai.
Autan Bawo.
Alhaji Garba Autan Bawo, su ne masu Rano, suna da alaƙa da gidan sarautar Daura, Daura
Idan ma san da aka yi Hausa Bakwai da Banza Bakwai, ai Daura
su suna ciki, Rano na ciki, Hausa Bakwai ya yanzu Rano na ciki.
Ciki, Hadeja na
To saboda haka su Rano
Girman gari ne ba su da shi, aka danne su.
Ai su wannan Hausa Bakwan da kaji an watsa, ana ta'allaka dangantakansu daga jibi ne da sarauniya Daurama suka fansama suke wannan sarautar a Hausa Bakwai da kaji ake magana, kamar Zazzau, kamar Gayan, kamar Rano, kamar Kano, kamar Katsina, kamar Gobir.
Na Bayajida.
Ana ta'allaka su ne da ita wannan sarauniya Daurama, ma'ana daga masarautar Daura Ake ta'allaka su da cewa daga nan ne suka fito.
suka fito.
To saboda haka ga masarautar Daura yanzu a ƙasar Hausa, da masarautar Daura da na Kebbin Argungun kanta, su ne masarautun da shekara 2000 da wani abu suna kafe. Amma wa'annan tun da kaga masarautu ne na juyin mulki, masarautu ne na Fulani, kaga shekara 200 ne da wani abu. To kaga duk wanda ya ta'allaka da wancan.
Na juyin mulki kamar yaya?
Misali, ai yanzu kaman Kano, ai kaga sarki na ƙarshe Muhammadu Wali ba shine wanda aka Aka kora, shine Bahaushe.
Shine Bahaushe.
Kuma idan ka duba gidan da ake maganan Gidan Rumfa, ai kamar masarautun nan Fulani su sun zama maciji ne, ba ƙaramin kanka, ma'ana sai dai kai ka shiga, ai ka shiga.
Ginawa aka yi suka samu.
Ginawa aka yi suka samu. Yanzu Kano Gidan Rumfa ka duba, za a nuna maka wannan sashen rumfa ne sama da shekara 700 ginin na tsaye. Ko ka fahimta ko? To su kuma ka duba zuwan su shekara 200 ne da 18 ko da 24 To kaga ma'ana wa'incan shekara dubbai da wani abu, dubu da wani abu.
suka zo.
Su yanzu an shafe su.
Ma'ana ka to tunda yanzu an misali yanzu an cire Bazoum, Tchiani ya hau, kuma Cani ne ke kujerar mulki ke zare ido, kaga wa ke da iko?
Ya Shine tambayar da yake yi. Sarauta daban.
Su a sarauta an zare su.
Ba za su taɓa yi ba kenan.
A wannan na Allah ne, wanda ya shekara 2000 aka ƙwace a hannun shi, kai mai shekara 200 idan kaddara ta zo lokaci ya rufe rabuwa, za a iya fitar da kai.
Lokacin da Ai akwai manya da wanda suke na akwai sarauta.
Wato Alhaji Malami, abin da ke buƙata, me yasa aka dawo aka mayar da wayancan darajojin su da suke da shi, wayannan kuma suka cire? Domin ka kula lokacin da
Ganduje.
Ba Ganduje ba, baban su gabaki ɗaya.
Abubakar Rimi.
Abubakar Rimi. Ai akwai wannan abun da ya faru.
Ai ya kawo guda huɗu, aka ce ga shine sabakin zuwa ce wai chocolate.
Yawa, to yanzu waɗannan me yasa ake gudun darajar su ya dawo ya zama ɗaya da darajar masarautar Kano? Me yasa ake gudun wannan? Dan Hausawa ne, a'a, ko ba na Hausawa ba ne?
Su duka Fulani ne.
Ba duka, ba dan Hausa ba ne, ka gane? Wannan ra'ayi ne.
A can ne ma su ma sarakunan na da can duk Fulani ne?
Duk Fulani ne wa'annan. Kaga na ƙara yi Fulatani ne.
To.
Eh, a'a, kai nake tambaya.
Abin da nake son ka gane, su ba maganan Fulatanci ba ne ko ba Hausa ya kai wannan.
Duka wa'ancan ne da
Shi dan siyasa kullum kaman koca na ne na ƙwallo, shi abun shi lissafi ne. Idan Awwal na nan wurin zai iya kai ga nasara, to ruwa da iska za a samu Awwal a wurin. Idan Awwal na wurin zai bashi matsala, yana iya cizge Awwal ya saka Malami domin biyan buƙata. Kaga wa'annan sarakuna da Allah ya kawo su masarautar Kano suka zama biyar a Kano, a Bichi ba sarki, amma za ka duba yawanci duk wanda zai zama sarkin Bichi zai zama sarkin Kano, so za ga daga hakimin Bichi ake ɗauko shi, kamar Abdullahi Bayero baban su Ado, kamar mai martaba Sunusi wancan na ɗaya, kaga duk hakimin Bichi ne. Kamar sarkin Kano Abbas, shi ma hakimin Bichi yi, sannan ya zo ya zama hakimin Kano. To amma da guguwa ta zo a gwamnatin APC lokacin mai girma Janar Muhammadu Buhari, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, sai suka ce to Bichi ma an ba ta sarki. Kaga menene? Duk suna kudancin Kano, ko ce maka suna arewacin Kano zan ce ma. To saboda
Su duka da ƙara da kuma bai sai kilomita 100 rabansu da Kano.
To sai aka ba su sarki mai daraja ta ɗaya. To su kuma wannan mutanen Kwankwasiya NNPP, ai rigiman Kano ba da Aminu Ado ake rigima ba, ba da Sunusi ba, mutane biyu ne ke rigima a Kano.
Kwankwaso.
Kwankwaso ne da Ganduje.
Da Ganduje ko?
Kuma menene ya haifar da illan? Kwankwaso ya yi bacci da yawa, ya bari Ganduje ya san sirrin shi har yanda yake shan ruwa. In yau ake so, misali nake baka, ban ce maka haka ba, in yau aka ce ana so a kashe Kwankwaso a Kano, Ganduje ya fi kowa sanin hanyar da za bi, saboda shi ne ya san shi from A to Z. Kai ba a riga ba a tsirara ma ya san waye Kwankwaso.
Me yasa suna kwanciya?
A ba magana suna kwanciya, saboda Kwankwaso ya yarda da shi, saboda Kwankwaso ya yarda da shi. To wannan dalilin ya sa kaga duk in ya kama Kwankwaso sai ya mushi dukan shinkafan Hashimu, sai ya tabbatar ma babu wani tsaba a jikin shi sai dai ciyawa. To sai dai Allah ya ƙwace shi. Kuma in ba shi ba, to siyasa akwai amana, balantana ci dama ba amana, balantana ci ba ma amanan, balantana ci. Ko ka fahimci maganan?
Haka.
To saboda haka duk Kano yanzu a siyasance babu wanda ya isa ya fito Kwankwaso ya ce shi ma ya faɗa sai Abdullahi Ganduje. Me yasa haka? Sirrin sai sani. Ko Abban nan da ake ganin yaran Kwankwaso ne, in na rantse ma a ɗakin nan ba zan ka fara ba, bai san sirrin Kwankwaso inda Ganduje sani ba. Kuma Ganduje da ka gani, wannan baccin da yake yi, wallahi wannan baccin nashin ya farka gara ya haɗarin mota da kai.
Likimo ne.
In ana in kai nazari, in Allah ya baka sa ka fita ba kariya ba kujiya, ko kuma ka karya dan kai ka asibitin Malam Aminu Kano dan kwana 2 ka warware ka fita.
Nan gaba akwai matsala kenan.
To wani nan gaba? Yanzu ma matsala ake, wani maganan nan gaba? Yanzu shine kaga ya fito ya tsaya ma Kwankwaso kaman kayan kifi a makogoro. A duk sharaɗin da zai kaskanta ya kunyata, mutanen Kano sun cika mushi. Amma sai aka bar mushi wata 'yar ƙofa yamma da gari, aka bar wani mai gadi ya zo ya an gaje shi waje, sai aka same shi Abuja.
To samun shi Abuja sai ya zama na gara matsalan cikin Kano da wanda yake sama. A Abuja da aka je ka duba, sunan shi aka fara minista, amma yana jin Abdullahi Adamu ya resigning, sai ma zai deba musu takardar minista. Me yake so? Takardar jam'iyya ya juya kowa. Cin ya samu ko bai samu ba?
Ya samu.
To yanzu Tinubu yana ƙarƙashin shi ko ba ƙarƙashin shi?
Yana ƙarƙashin shi.
To saboda haka shi yasa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron wancan mutumin. Saboda menene?
Tsohon ma'aikaci.
Baya magana, amma zai maka ɓanna, kai ne zaka fita gari ka ba da labarin shi.
Wato Bafulatani asali ne kenan.
Tsohon ma'aikaci ne.
Shi ma ya faɗa Ya ce an mishi duka 10 kafin zaɓe, kuma su suka gaji ga wasan shaɗi. Za a buge ka bana ne sai baɗi ka rama, ba sa ramawa da garaje. Kuma saboda haka shi ya gaji ya dafa ganda da ruwan sanyi.
Yanzu dai wato kai a tunaninka dai Hausawa ba su dawo masarautar Kano ba kenan?
A'a, na Allah ne, tunda suka shekara 2000 da wani abu aka cire su, ya za a yi wanda ya ce maka ba za su dawo ba?
Akwai wani gidan sarauta na Bahaushe?
Ai, ya jahilci rayuwar duniya.
Babu.
Ina yake?
Ko ka gane?
Sauran wannan gidan sarautan ba Hausawa ne suka kafa ba?
Sauran da akwai gidan sarauta.
Shi ne ce wannan sarautar, wannan gidan masarauta na yanzu na Kano, ginin wane ne? Ginin
Ginin Rumfa.
Ginin Rumfa ne.
To.
Ka gani?
Shi Rumfa yanzu bai da, babu jikokinsa, ba kowa.
Ina irin su? Ai iri na karewa a guri.
Yanzu sun kare kenan.
Sun kare.
A shekarar 200 da wani abu.
A'uzu billahi, ina suke?
Ai ba wai sun kare ba ne. Shi na ce maka idan An
Sun yi nesa da sarautar ne.
Shi kenan magana an kare.
nisanta su, ba wai sun yi nesa ba, an nisanta su ma da ita. In aka ce kai nesa, ai ra'ayinka ne, kana iya dawowa ko? To su an nesanta su ne.
To kai baka ga cewa watakila wannan matsalan ba ne da ba a je abu a wajen sa ba ne ya sa masarautar Kano take da matsala yanzu?
A'a, ina son ka gane wani abu. Shi Bahaushe a ko ina a duniya aka zo maganan kuɗi, to in ya karɓa ya sa a aljihun shi zai tafi, sauran kowa a riƙe ku da Allah. Amma shi Bafulatani idan za a kashe rabin gari ya tsira da mulki, ba zai saki ba.
To madalla.
Ba zai saki ba.
Alhaji Malam Abdulkadir.
Na'am.
Yanzu menene mafita a wannan abubuwan da ake yi? Ga su yan uwa, ga su auratayya, ga jini ya haɗa su, ga abin ya yawa.
Ai in ka kula, ai duk gida ɗaya ne. Duk kuma abubuwa na abu ɗaya ne.
To yanzu darajar Kano tana nan?
Darajar Kano A masarautar Kano ta ɓaci.
a masarauta? Yawwa.
Don an rage mata ƙarfi.
Da yawa.
Eh, meye ƙarfinta? Darajar watan na ƙimar sarautar da yadda take da, yanzu babu ita, saboda ta zama sarautar yara. Kowa yana ɗebo mutane, 'yan daba suna yawo suna ihu a gaba suna ziga shi. In Sunusi ne zai fito, za ka ga 'yan iska sun cika suna ihu, sai kai ne, waye waye.
To ba ga shi ya fi karbuwa a Kano din ba, Sunusi?
Shi ma wannan ya karbu.
Ko?
Eh, shi ma yana da irin Eh, yana da duk farin jinin Sunusi bai kai Ado Bayero ba.
Aminu Ado Bayero?
To ai shi Ado shi daban ne. In ana maganan Allah ya ji kanshi Mai Martaba Ado, to shi yakan sa rigan marshal ne sai a rufe ƙofa a kan shi.
Ka gane yanzu
Saboda kaga Ado, Allah ya mashi ƙarfin izza wanda shugaban ƙasa zai tashi ya zo fada. Misali zan baka wanda ya rasu a gwamnatin shi, Jonathan. Kaga Ado ya yi wakilin doka, ya yi ambasada, kuma ya yi boko tun ana bokon na jahilci ma.
Haka ne.
Tun bokon tana bakuwa a Najeriya su Ado suka yi boko. Amma za ga Jonathan na magana da Turanci, amma sai dai wani ya tsaya a bayan Ado ya faɗa mashi, shi kuma ya faɗa a gaya mishi. To wannan shine martaban, shine izza, shine iko.
Shine sarautar.
To amma kaga bambancin shi da Mai Girma Sunusi Lamido, yana da ilimin addini, yana da na zamani. Idan mutanen Sudan suka zo fada, sai ya miƙe a matsayin Balarabe. Idan mutanen Faransa suka zo kaman ku, sai ya miƙe a matsayin Bafaranshi. Kaga ya saba ma gargajiyar sarautar Kano da ake tafiya da ita.
al'adun gargajiyar da ake yi.
Ya karya ta kenan.
Idan mutane suka zo daga Ingila, sai ya miƙe a matsayin Ba'ingile.
Ya karya.
To saboda haka wannan sai ya sa mutanen fada suna bin shi, amma ba dan suna son shi ba ne, saboda abin da zai ba su. Kuma shi mutum ne mai ungo.
Ya ba kuma ya
Ko ba ka san shi, in za ku zauna sai ka bi shi saboda zai baka.
ya nuna musu kuma hanyar da zamani yake, ya nuna musu inda zamani yake.
Kuma yana bayarwa. Ka gane ko? Shi mutum ne mai ungo.
Kaga ya ƙara musu albashi.
Ko ba ka san shi yana ungo. Komai ya yi musu na daidai misali.
Ya fitar da su, ya musu komai.
To amma in aka duba tsarin sarauta, to ya
Amma darajar ya rusa musu daraja.
Ya je
Eh, saboda menene? Saboda ya riga ya dawo martabar sarautar ya kashe ta. Ka gane? Zai je ya magana a yi tantama, watan a zo ana magana a kai.
Ana tunani.
Ana dawo masa da shi.
A tarihin masarautar Kano ba a taɓa sarkin da zai yi magana mu zo mu zauna a akwatin talabijin ana mushi raddi ba in ba shi ba.
Shi.
Ba a taɓa ba.
Ya zo ya yi
A zauna a akwatin talabijin wai a ce wai Mai Martaba za ka yi ma raddi, waye?
To ba mu je mu ji sauran masu ba da bayani ko wanda suke da ayyukansu na kan hanya wanda suke nan a Kano din, wanda ya saura a can insha Allah, domin su ma mu ji me za su faɗa akan wannan matsalar Ta masarautar Kano, anda dambaruwar take ci gaba da ruruwa a Kanon Dabon tarayyar Najeriya. A saka mana su sauran da suka saura.
Za mu so mu san sunanka da kuma jihar da ka fito?
Ok, sunana Zakariya Ahmad Tijjani, kuma ni ɗan Kebbi State ne, kuma haifen Birnin Kebbi Local Government a Birnin Gwari.
Masha Allah. Dangane da makomar siyasa a Najeriya, ana samun canje-canjen sheƙa daga jigajigan 'yan siyasa na 'yan adawa da ke komawa jam'iyya mai mulki, da kuma gwamnonin jam'iyya mai adawa a Najeriya suna komawa kuma jam'iyya mai mulki. Ya kake ganin makomar dimokuraɗiyya a Najeriya idan har za a samu canje-canjen sheƙa ga shugabanni da suke riƙe da mukamai a matakin farko har zuwa na ƙasa? Ya kake ganin makomar dimokuraɗiyya a Najeriya?
Sunana Mustapha Sanusi daga garin Birnin Kebbi, Phase 1 area, insha Allah. Matsalolin da ke faruwa a Kano, wato ke damuwar sarautar Kano, ya samu asali ne daga gwamnoni tun wato shuɗewa mulkin wato ainihin shi gwamna mai karewa Ganduje da kuma wannan sabon gwamna namu, wato Abdul Kabir. Wato abin ya samo asali ne saboda su sarakunan matan su sun koma gwamnati. Yanzu ma sai a gwamna ya yi ƙarfin wato me yake da suna shi wato masarauta. Sai a cimma cewa shi gwamna shi zai iya aza wato ainihin sarki ga mulki, inda shi Ganduje shine baya ra'ayin Sanusi, ya ji da Sanusi. Shi kuma wannan hawa wannan sabon era na wannan gwamna, shi kuma ya ɗauko shi Sanusi ya mayar da shi kan mulki. Wato wannan yana daga cikin abin da ke kawo ma harkar sarauta a Kano matsala, saboda su ma sarakunan sun koma kwaɗayin abin duniya. Ƙarin bayanin da zan ba su shine game da matsaloli da aka samu game da shi Ganduje da shi Sanusi, wanda wasu ke faɗin shi Sanusi baya son shi a mulki. To a gaskiyar magana, abinda bai faru wanda mutane suka sani ba shine shi Ganduje yana da ra'ayi game da wani sarkin da wato ba Sanusi ba da ke bisa mulki. So ya ji shi ne saboda ya aza wanda yake so. To bayan mulkin sa kuma sai wanda ya hau na wato present gwamnan da ke gare mu, shi ko ya aza Sanusi.
Ya kake ganin tasiri da kuma alfanu na zuwan Shugaba Bola Ahmad Tinubu a garin Katsina, wanda ya kai ziyara ta kwana 2 a ranar?
Kabilar Hausa kabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin kabilu.
Kabilar Hausa, kabila ce mai alfarma.
Madalla, da fatan cewa kuna bibiyan mu a wannan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma, a kuma shiri mai albarka Afirka Mu a Yau. Insha Allah mun tattauna akan matsalolin Kanon Dabon tarayyar Najeriya. Yanzu kuma zan koma a wajen bakin da na gayyata domin su ba da ƙarshen maganarsu a daidai wannan lokaci kafin mu dawo maganan Tchiani, insha Allah, na Nijar. Yanzu
Alhaji Awal.
Za mu shiga ƙasar Nijar, anda kun san a 'yan kwanakin nan an samu waɗansu abubuwa da suka faru, anda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi bayani akan abubuwan da ko ya yi tonon silili na waɗansu abubuwa da suke nema su bujuro wa ƙasar Najeriya da waɗansu ƙasashe na nahiyar Afirka. To ina ga cewa kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu je mu ji bayani da shi Tchianin ya yi da kansa, anda yake sanye da rigar soja, kuma ya yi bayani akan waɗansu waɗannan abubuwa na ɗan minti 2 ko zuwa minti 2 da waɗansu ƙiƙoƙi kenan. Insha Allah, a saka mana bayanin Tchiani.
Je vous propose une nouvelle façon.
To.
In yi ma shugabannin Nijeriya ƙazahi.
Wani unhwani zan samu?
Wallahi babu shi.
Ni musulmi ne, na san akwai Allah. Kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa ƙazahi, tunda na san akwai sakamako. Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙarya, ya yi muna ƙazahi. Mene ne unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci. Na san da 'yan ƙasa mu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nigeria don Nigeria ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da Boko Haram ya so ya sata. 'Yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno. Ni da kaina da ke yi ma zance, na yi wata 3 wani gari da aka ce ma Baga, can cikin Borno. To menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙazahi? Abin da na gayi, kamata ya yi su je su yi lissahi, su yi bincike. Akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne. Mai mun san da ba su yin shi, tun da zance ne tabbataccen zance ne, kuma zance ne akwai maharin shi, shine ikon Najeriya akwai buƙatar shi. Buƙata wannan in ba kwanta mana Faransa ya yi ba, ba zai samu wannan buƙatar tashi ta cika ba.
Na'am.
Duk da na hito na yi zance wannan, ba su bari ba. Cikin Desamba akwai wani, Desamba wagga da ta wuce, akwai wani mataimakin wani.
To madalla, da fatan kun saurari dai abubuwan da shi shugaban mulkin sojan Niger ya faɗa ko?
Mun saurari mai girma shugaban ƙasa,
Me za ka faɗa akan wannan abin da ke cewa Najeriya su tashi daga bacci, domin suna kuwa sun yi bacci da yawa, kuma ana bibiyan Najeriya wajen yadda za a kawo musu matsaloli? Me za ka faɗa kai?
To ai duk sun riga sun sani dama.
Sun san cewa haka zai faru?
Sun sani.
Me yasa kace sun sani?
Su saboda ai ya za a yi kai wanda yake waje ya gane, su wanda suke cikin gida ba su gane ba. Duk irin jami'an tsaron da Nijar ke amfani da shi, Najeriya tana da su a halin yanzu. To menene? San rai ne da biyan bukatan wasu kawai aka bari, amma babu abin da ba su sani ba. Kuma ko 'yan ta'addan nan muna zama da kayan, na ce maka ni bai da sun fi ƙarfin gwamnati ba, ko da ake ga
Ku cire wannan ku saka a.
Ga Turji nan yana ta ba da umarni a daji da me, na ce maka wallahi Gwamnati ne ta ƙyale shi, saboda akwai wasu wanda suke manne da gwamnatin, suna da wani biyan buƙata nasu.
A sunansa.
Sai an kai kila irin wa'annan hare-haren sannan suke ganin bukatun nasu za ta biya. In ba kai ba, bukatun su ba za ta biya ba. Amma duk ƙasan da za ka ga suka haɗa kai da Faransa, to za ga yawanci karkensu da daga takaici ne sai ladama ake rabuwa. To yanzu ka tsaya ka kalli Najeriya, Najeriya da muka sani tamu yanzu gaba ɗaya mahukuntan, ko in ce ma shugaban kasan, ya koma yadda kasan tib da taya tsakanin shi da Faransa.
Ku cire odin.
To me ba za mu gani ba na bacin rai? Ƙasashen da Faransa ma ta rena, ka tsaya ka kalle su da kyau, wani alheri ta kawo musu? Balantana a'a, kai kawai wai ba kowan kowa ba, wai kare ya bi liman. Kawai a zo wajen sha'ani a tashi kawai kare kama bi liman ya ce asuwa ne. To Najeriya yanzu shugaba ya koma ya haɗa kai da Faransa. To saboda haka za ga wani abin arziki a zahiri ake gani a Najeriya. Ka tambayi talakawa iri iri na yan uwana, ka ji me za su gaya ma. Wahalan jiya sai ka gara ita da ta yau, gara ita da ta gobe.
Kashe mutane da aka dinga yi nan gara na jiya da na yau.
To yanzu wani irin mutanen ne ba a kashewa wasu?
Amma
wasu ƙauye ku ake samu haraji.
Ina zuwa lokacin da Buhari yake kan mulki da lokacin da shi
Tinubu, Ahmed Bola Tinubu.
Tinubu yake mulki. Ya wannan lokacin da aka fi kashe al'umma a arewacin Najeriya?
Gaskiya a wancan a baya an fi.
To me yasa yanzu ake ta ganin cewa kamar a yanzu ne ake kashe mutane fiye da da?
Ai a baya kaga shi Buhari ya zo ya samu ana ganiyan Boko Haram ma.
Ba magana Boko Haram muke ba. Boko Haram a
Yanzu kamar arewa maso yamma zaka ce.
Ina zuwa a yawa a gabashin Najeriya aka yi.
Najeriya.
Wannan kuma arewa maso yammacin Najeriya ne, wanda yake daidai lokacin da Buhari zai hau kan karagar mulki, a daidai lokacin wanda abu ya barke, domin da babu.
Eh, na garkuwa da mutane.
Na garkuwa da mutane da kashe mutane da tada ƙauyuka da yanka mutane da cin mutuncin mutane a lokacin Buhari da kuma aka kau da kai.
Aka kuɗin Haka ne.
Ya to kai ya kake gani cewa me yasa yanzu ake tsangwaman gwamnatin Tinubu da cewa ita ce take yawan kashe al'umma? Me yasa aka bar na Buhari?
To, kaga ka bar batun 'yan ta'adda ma, a gwamnatocin ma an samu wuri biyu zuwa uku wanda jirgi ne na sojoji ke watso ma mutane bama-bamai suna zaune a gwamnatocin. Dan ban manta ba, jihar Kaduna akwai ƙauye ƙarƙashin Sabon Birni da ake kira, sojoji ne suka samu 'yan maulidi suka watso musu bama-bamai, wanda har ya zuwa yau Allah ne kawai san adadin wanda suka mutu. Tunda menene, bam ɗin nan nakiyan mutane yi ya hada ya markaɗe, ba za ma gane mutum nawa ba ne a wancan gwamnati. To a wannan ma still an sake samun irin haka. To amma yanzu shi wannan shugaban kasan da yake dan siyasa ne, da ya zo kaga ayyan mutane ne hannunka mai sanda, da abin da ya shafi tsaron sai ya ɗauka sai ya mika ma 'yan arewa gaba ɗaya. Musamman kaga Chief National Security Advisor ya bayar daga arewa maso gabas, ministan tsaro ƙarami da babba duka ya bayar a arewa maso yamma. To saboda haka yayi wani hannunka mai sanda ne, ya ɗauki ɓaroyin duka ya ba su domin su daƙile abin, musamman inda Zamfara da abu ya fi kamari, sai ya kawo wanda ya bar gwamnan Zamfara, sai ya bashi ƙaramin ministan tsaro. To amma har yanzu za ga saboda wani muradi irin na siyasa.
Kashewa za ka yi, malami.
Wani muradi irin na siyasa, sai ga har yanzu ba a samu an kai ƙarshen abin ba. Amma menene ya haifar da haka muke cewa muradi na siyasa? Yanzu ga duk wanda zai yi kamfen a Najeriya, abin kunya a cewa ana ma ɗan Najeriya kamfen da tsaro, ana kamfen da wutar lantarki, ana kamfen da ruwan sha, ana kamfen da abinci.
To shi Tchiani, magana da ya faɗa nan, kai kaga cewa kasafi yake wa?
Babu kazafi a ciki. Inda kazafi ne da tuni sun kai shi kotu. To saboda haka maganar ta'addanci kowa ya sani, su sukan ɗauki hankalin ƙasa su saka ta'addanci, sai su koma underground suna kwashe arzikin ƙasan ku suna tafiya da shi. Yanzu ka duba a hukumance irin na Faransa, Mali matsiyacin ƙasa ce. To amma ashe zinaren Mali ne ya kasance su Faransa har reserve suna da shi na zinari a ƙasansu suna ajiyewa. To amma zuwan wannan Assimi Goïtan da ya gane ya kore su, yanzu Mali ba su samu sauƙi ta wannan ɓarayin ba.
Sun samu.
Kuma yanzu in gaskiya ne, Niger su suke da uranium ɗin nan a duniya, suna cikin top 10.
Malami, Kashe mana, malami.
Niger suna cikin ƙasashe 10 mafi arzikin uranium a duniya.
Da ka Kai abin ƙasa.
Na kai ma.
Suna cikin ƙasashe 10 mafi arzikin uranium a duniya su Niger. Amma yanzu kana dan Niger kana so ka sai uranium, sai dai ka je Faransa ka biya kuɗi sannan ka zo Niger ka ɗauka. Shin akwai adalci a nan?
Babu.
Kuma Niger an kai ta wani lokaci ma a duniya ita ne ƙasa mafi talauci, an taɓa kai ta wannan matsayin. To yanzu aka ce za a taimake su, suka ce ba sa so. In gaskiya ne a ƙyale su mana. Yanzu ni na zo nan in taimake ka, kace mun baka so. Inda gaske da saboda Allah na zo da taimakon, sai in koma da abina. Ko baka ba ne da ɓacin rai zan juya mai ko ka neme ni ki. To yanzu fa ana ta wai za a taimake su ne, suna ba sa so, ana dole sai an taimake su. To kaga ashe ƙarya ne, ana amfani da wani dama ne a haddasa fitinoni a cikin ƙasashen mu, sai a riƙa kwasan arzikin ƙasashen ana fita da shi waje. Shine kawai ni duk zarge-zargen.
To ya kai Najeriya ta miƙa kanta ga ƙasar Faransa?
To akwai dalili.
Me yasa?
Najeriya, ni ban taɓa mulkin Najeriya ba, amma wanda suka yi mulkin nan sun sha gaya mana cewa mutum 60 ke mulkin Najeriya, ba mutum ɗaya ba. Mutum 60 ke mulkin Najeriya tun da aka fata, ba mutum ɗaya bai taɓa mulki ba.
A cikin Najeriya?
Eh, yanzu Tinubu aka zaɓa a ƙuri'a a akwati, amma yanzu ina gaya maka kila ma akwai abokinka underground su suke juya ƙasa. Ko ka fahimta ko? Kuma wannan magana, kamar tsohon mai girma gwamnan Kaduna ya taɓa cewa su a zamanin su sun riƙe su 40. Ya ce sun riƙe su 40. Da waye da waye? Ce a ba wurin da zan kira suna ba ne, amma wanda muka riƙe kasan sun sani. Amma tun da Najeriya take mutum ɗaya baya mulki. To shi yasa ga kullum abin ke lalacewa. Yau kai kana da shirin Afirka a Yau a Najeriya da ƙarfe 4 gobe, to sai kasance kuma gobe ba dutin ka ba ne, dutin Malamai Abdulkadir ne. Shi kuma kila shirin shi kowa iya Allahn kai wanki ne zai yi. To kaga ta ya za a samu sauƙi? Mai ciwo daban, mai shan magani daban. Ana ciwon kafa an zo da maganin ciwon wuya, kaga babu nasara. To shi yasa ga Najeriya kullum ana ihun shugaba, sai ga an tafi sai ga kamar canjin rigar mahaukaciya, ta cire mai datti an mata tsawa ta shige gida, sai ga ta sake fito da mai datti, sai ga ina matsalan yake. To da za a samu dama irin na wa'innan ƙasashen, kamar kwanakin baya da majalisa suka ce wai za su kawo tsarin da za a koma mulki da prime minister, to da za a samu irin wannan, kila A samu sauƙin wasu abin kila ba lallai ba ne shi ma, saboda ba don komai ba, akwai wasu mutane a cikin ƙasan suna zaune, 'yan ƙasan ne a cikin ƙasan. Duk duniya in ba America ba, babu ƙasan da ta kai Najeriya yawan shugabannin ƙasa, ma'ana former presidents wanda suka yi suka sauka suna raye. Yanzu baka misali, Yakubu Gowon na nan da ranshi a cikin Najeriya, Obasanjo na nan, Abdulsalamu na nan, Babangida na nan, ga su nan da yawa, wanda kuma duk gwamnatin da za ta zo kowa da cabinet ɗin shi. Yanzu Tinubu in ya tari suna da labarin shi. Kuma yau in ya saba ma Najeriya duka, bai saba ma wancan mutanen ba, ina mai tabbatar maka zai wuce da mulki. Ya daɗaɗa ma Najeriya duka, in ya saba ma wancan da na gaya ma, wallahi sai sun cire shi. In duk ƙuri'an Najeriya na shi ne, wallahi sai an ba da sakamako ko ya faɗi. Ai ba ɓoye ba ne, mun san komai. Saboda haka Najeriya zaka ji ana ma'awwal jiniya, amma malami ke mulki a gida. Wannan matsalan shi ya hana ya sa ƙasar namu kullum kaga tana dunkule yadda ka san ƙwallo.
Kana ga su ne suka ba shi dama ya juya ya koma Faransa ya dinga?
To ba ga sun fito kwanaki sun kada ƙuri'an yaba mushi ba, sun yaba da yadda tafi yake tafi da mulki. Yanzu a tazarcen nan da ake tani, kana gani in dai ba Subhanahu wata'ala ba ne ya dake su abun shi, kana ganin ƙuri'an talakan Najeriya zai hana shucewa ne? Saboda sun yadda idan rijiyar mai ne kana da uku, ya kara maka uku, to menene kuma laifin shi a wurinka? Faɗa min laifin shi.
Babu.
Kuma kayan ka zai zo ya wuce ba haraji. Yana kwance a ɗaki, in kai waya ka je ya ɗauka je Awal ne, magana ya kare, abin da kake so ya yi. To faɗa min laifin shi a wurinka. To ko da gwamnatin Tinubu nan na da laifi a wurin talaka ne iri na irin ka, amma wa'incan ina gaya maka wanda ake kira cabal, ana buga musu wasa daidai.
A cabal ɗin har yanzu suna nan?
Suna nan mana, kuma defender sun tsara komai, shi goalkeeper sai dai riƙa wasa kawai a post ɗin shi. To shine yanzu tafiyan da Najeriya take, sun tsare mushi komai, sun fito sun yarda da yadda yake tsafi da mulkin, kuma yana biyan ma Najeriya wasu basussuka wanda duk gwamnatin baya sun kasa biya. Da menene? Da tallafin mai da aka cire, da harajin da aka kara ma 'yan kasuwa. Amma yanzu yau Allah ya kara ma Babangida lafiya da nisan kwana, yana da kamfani, ka isa ka zo ka tambaya haraji a wurin?
Babu.
Abdulsalam na da kamfani, ka isa ka zo ka tambaya haraji? Yau kana ganin jiragen suke loda danyen mai za su fita waje da shi, ka isa ka zo ka tambaya wannan jirgin nawa? To saboda haka gwamnatin Tinubu ta yi musu riga da wando, yadda suke so an musu.
Shi talaka babu.
Shi talaka kawai ya nema gafara wurin Allah, ya nemi sulhu shi da makocin shi, ya zauna da lafiya da makocin shi. Ko da Kirista ne makocin ka, kar ka yadda a zo maka da bambancin addini, kar ka yadda a zo maka da bambancin kabila. Wannan makocin naka shine naka. In gobara ya kama a gidanka, shi kana ihu shine zai fara fitowa. In yana da ruwan Omo da na wankin lemu da na sabulu, ya fara watsa maka. Saboda haka ka neme shi ka zauna lafiya. Wa'incan mutanen ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron su, lamarin su ka ƙyale su.
Haji Malami Abdulkadir.
Ita wannan magana nake maka, ai idan ka kula, kamfanonin da suke Najeriya na Faransa babu shi a renon Faransa.
A ƙasa 16 da Faransa suka rena babu.
Babu su a kamar Faransa. Kuma kafin kowa ya zauna, Macron ya zauna a Lagos. Sanda izo Najeriya sai da ije Lagos.
Kuma Tinubu na gwamnan Lagos.
Kai yana nan saboda akwai kamfanoni, akwai wani harkar kasuwanci.
A lokacin ya yi ambassador can.
Akwai wani kamfanoni da suke ma'amala su, kuma Tinubu ɗan kasuwa ne, ɗan jari hujja ne. Saboda haka duk wani abun da za a je a ci kasuwanci a kawo Legas zai je yi. Shi yasa yanzu ƙofa a buɗe take da Faransa. Yanzu baka gani ba, a duk maganar nan da ake kuka a duniya, Najeriya tattalin arzikinta a gaba yake.
A takarda.
Ai a banki A bikin a biki.
takarda ba a jikin talaka ba.
A talaka shi nashi daban.
Tasa daban. Wannan na tafiyar da gwamnatin duniya da tanadin kuɗin da yake nan yanzu a foreign account ɗin Najeriya, kuɗin da yake da shi wajen kashi 15 ne ko 16 ne ma cikin 100 yanzu aka samu.
Tanadin da aka yi
Ka gani, saboda haka tattalin su ci gaba yake yi. Watan matsalar Najeriya tana da yawa, kuma wayannan abubuwan kamar yadda ya faɗa ne, watan Najeriya ƙasa ce wacce take nan akwai wasu wanda ba a taɓawa.
Shafaffu da mai.
Lalle.
Saboda haka kai kanka ba za ka iya taɓa ba. In ka taɓa za a nuna maka komai suna da shi. Ya sunansa, Kanti Bello ya yi taɓa magana.
Allah ya ji kanshi.
Eh, ya taɓa magana.
Tsohon sanata daga Daura Zone.
Eh, ya taɓa magana, ice akwai abubuwa da ake yi. Hatta Buhari yana mulki a ga masa ga mai nan na fita, amma bai sai magani ba. Shi kansa da zafinsa ya koma ya tila ya dawo ƙasa ya zauna ya bi.
Ba cizo ba ya kushi tsakanin shi da beraye.
Abin da ya yi niyya ya zo aka nuna masa ba haka ba ne, wani abin da ka faɗa da mutane ne, mu a gurinmu ga da muke so ka yi. Ya dawo ya zama ya bi tilas. Shi yasa shi kansa abin kunya ne ma ya dawo ya yi. Amma kaga shi ma yanzu ya fara zama cinnaka, tunda yanzu manya-manyan 'yan siyasa sun fara zuwa gurinsa. Yaya Muna neman shawara. To ba an riga an koma gidan jiya ba.
Yanzu kai kake ganin Najeriya ta farka daga abin da aka faɗa nan na maganan Tchiani nan?
Najeriya a farke take.
Ta san komai kenan.
Ta san komai, ta san inda ta yi. Ai su waye Najeriya ne? Ai su 'yan arewa nan da aka suke nan su ne a Najeriya, su ne da wukarsu, su ne da namansu. Kuma duk abubuwan da ake yi, ita Nijar din ba ta Nijar din ake fasa kwarin kaya ba, a sako kaya a Kwatano a shigo da shi Najeriya, a shigo da shi Nijar, a shigo da shi Najeriya a kasuwanci. Ta ina suke yi? Yanzu ne da suka yi waccan gwamnatin Buharin ta fito da gyara a Lagos, a WAP aka dawo ake magana. Da duk motoci ta ina suke biyowa? Yanzu ne aka dawo tsari na jari hujja, idan ka biyo ta Lagos zaka samu sauƙin duty. In ka bi ta nan sai motar ka wanda ya so a Lagos ya fi ka farashi, tila aka koma gida. Watan tsari ne na Najeriya, watan sai dai Allah ya sauke.
Kai kaga
da gangan ake yi.
Tchiani, me yasa ya damu da maganan Najeriya, Najeriya, Najeriya duk jawabin da
Dan Najeriya ba ta son sa.
Shi sa yake wannan magana?
Eh, su masu mulkin da yanzu ba sa son sa, ba irin nasu ba ne, saboda suna gani mulkin soja a gurin su ci gaba cin baya ne.
Su 'yan Najeriya?
Eh.
Su kuma 'yan Nijar suna buƙatar
Su kuma yanzu, su kuma Nijar yanzu sun yi, su ma wa'yansu ne. Yanzu ne ai wani akwai inda zaka ci nama tilas, akwai inda zaka ci mushe tilas, da ba dan kana so ba, saboda an riga an karɓi mulkin soja. Dama shi ba abin da mai mulki ne, karɓa yake da ƙarfi. Saboda ka ba ka ji aka ce mulkin soja mulki kama karya ba. Wannan na 'yan siyasa da ake mulki ke zaɓa ya fi kama karya da na soja.
Kama kashe ake.
Eh, dan mulkin soja, mulkin soja da ake kama karyan a tafiya in dai ci gaban ƙasa ne ya fi na wannan farar hula, don su na farar hula wasa suke da
To me yasa su na Najeriya ba sa son mulkin sojan ƙasar Nijar din? Ko dan suna tsoro kar sojoji su haɗa kansu su hambare su?
Saboda saboda Yanzu Najeriya suna cikin siyasar duniya. Saboda haka yanzu suna siyasar duniya, saboda an ba su girma, su manya ne, akwai abubuwan da ake ba su. Saboda haka idan babu wannan, idan ba sa magana irin wannan, za a ce su ma sun mara 'yan kama karya baya. Ka gani? Saboda haka idan ka tafi irin su zaɓe na Majalisar Ɗinkin Duniya na waye waye, za ka ga suna riƙewa. Ka san ita duniyar da kake ganin ta da gangan ake tafiya. Mutanen da ake shiri da su, da su ake mulki. Yanzu ba ga Ngozi Iweala ba? Menene?
Darakta na kasuwanci na duniya.
Eh, na duniya. Kwanan nan ta shigo Kamaru, har award aka bata a Kamaru.
Kuma da darakta ne na Bankin Duniya.
Eh, na Bankin Duniya.
Sannan
Kirar ta ake duk irin wannan ne. Buhari ne ya ɗaga ta, ya tura aka zaɓa ta.
Wani shawara zaka ba wa ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar ganin cewa irin wani abubuwa yake faruwa?
Wannan Najeriya da Nijar gaskiya, watan ko mutum ya so ko ya so, tila a tafi tare. Saboda menene? Dangantaka su ta yi nisa, saboda abubuwa sun haɗu, addini da zamantakewa da yare ya haɗa. Saboda haka kuma ba yadda za a yi, kuma ƙasa ce kusan guda ɗaya aka raba ta, aka tsaga ta, wancan na nan, wannan na nan, ba yadda za a yi, kuma duk yare ɗaya ne.
Musamman arewacin.
Amma ce arewa. Saboda haka hatta saman kudin ma idan aka tafi irin su Benin, ai da irin mutane, ai kamar irin su Benin ne. Ƙasashen da suka yi makotaka da ƙasashe duk a duniya zaka je ka samu wannan halayen, saboda za ga Tura ne suka raba su, suka saka wancan a nan wani, amma duk mutane ɗaya ne. To wanda ya fi yawa yawan ka dubi Hausawan da suke Najeriya suna Nijar, waye Fulanin da suke Najeriya suna Nijar. Idan ka dubi irin su Sokoto, Bare Bari, za ka gani akwai Bare Bari a Borno, suna nan a Nijar.
Buzaye ma.
Za ka gani, za ka je ka same su. Idan ka dubi mutanen da suke Katsina, akwai Katsinan Maradi, akwai Katsinan Najeriya. Idan ka je Sokoto, duk irin wannan suna nan. Ilela, ka gani. Saboda haka watan abubuwan ne ina nan a guri ɗaya. To amma bambanci na wa'yansu gwamnati, kuma Faransa ne ta raba. To saboda haka a raban yanzu da aka yi yanzu, wannan rikice-rikicen da kake gani duk tafiya ɗaya ne.
To me yasa Faransa ke so ta biyo ta Najeriya ta je ta halaka Tchiani? Domin a maganar su kaman ana so a
Ka san yanzu Turawa daman can duk fitinar da muke fama a Afirka, ai su suke haɗa mana. Da ake ta juye-juyen mulki duk ba su suke saka mana ba. Yanzu ne juyen mulkin wasu ƙasashen suka daina, amma da an yi ko da yaushe, kullum a juyin mulki ake.
To madalla, Alhaji Ali Abubakar Adamu, a magana ka na ƙarshe a cikin shirin, me za ka yi bayani akan ƙasashen guda biyu? Wani abu, wani shawara za ka ba su domin?
Shawara dai naka sai naka. Najeriya ba ta da wata ƙasa a duk duniya da tafi kusanci da ita kamar Nijar, amma a wurina. To saboda haka Kamar yadda Gawo Filinge ce, da abin da ya taba ido, hanci, sai ga idanu ruwa suke yi. Abin da ya taba Nijar ya taba Najeriya. Saboda haka su wa'annan masu mulkin dukansu, mu a wurinmu kamar ruwan sama ne na damuna, zai zo ne ya wuce, ba madawwami ba ne. Tinubu ba madawwami ba ne a mulkin Najeriya, haka Cani. To saboda haka kada su kawo hargitsi da zai zo mu ya ɓata alaƙar mu da yake nan shekara dubbai, aru aru. Mu ba ma buƙatan haka. Saboda haka mulkin duniya kalilan ne faniyatan, kankani ne mai karewa. Kafin a Nijar, kafin Cani ya zo, an yi su Dauda Wanke, su Baré Maïnassara, ga su nan, su Muhammad Usman, duk ga su nan an yi sun wuce. Shi ma Tinubu kafin ya zo an yi wasu da yawa. Kuma haka nan dukansu, ko sun yadda ko ba su yadda ba, za su tafi, wasu za su zo. To saboda haka sai a duba meye maslahan da zai sa a samu daidaito, ba wai a su zama 'yan amshin shatan wasu ƙasashe ba. Saboda Faransa yanzu daga Nijar ko an harba bindiga ba zai je can ba. Haka daga Faransa ko an harbo bindiga ba zai zo Najeriya ko abin nan ba. To amma menene? Dole ana so amfani da makota ne domin a samu a cimma nasara. To haka wannan lalacewan ya kai lalacewa. Me yake haifar da haka? Saboda mahukuntan mu an cire musu godiyan Allah. Dukkansu, yawancin su nan, a cikin su in na rantse ma ba zan kafara ba, Tinubu na da kuɗin da zai riƙe Nijar, yana da kuɗin da zai riƙe Najeriya. To amma da yake ba godiyan Allah, har gobe wani abu suke nema na ƙarin rayuwa. Ko ka fahimta ko? Na ƙarin rayuwansu suna neman wani abu. To shi yasa ka ga in ba ka ba, idan abin duniya ne ya dace sai su koma gefe su kama ƙirji irin na masu sallah cewa muna da shi ya wadace mu. To amma sai suka kasa haka. Har gobe sai suna nuna cewa teku bai ki ƙari ba, teku ma na buƙatar yayyafi. To shine kawai kaga da ake ta wannan dambarwan. Ai duk da suke ba kan mutanen su ba su iya sallah ba ne. Ka taba jin Tinubu na faɗa cewa musulman Najeriya ba su iya sallah ba? Ka taba jin yana faɗa kan musulman Najeriya ba sa fitar da zakka? Ka taba jin yana faɗin kiristocin Najeriya ba sa zuwa coci? To ba kan wannan ba ne. Shi kuma ka taba jin Cani ya ce bari ya je Misira ko Najeriya ya yi odan mutane a koya ma Nijar kawaidi ko ahalari? To ba kan wannan ba ne, ba kan addini ba ne, a kan abin duniya ne duka.
Duka baki ɗaya su.
Dukansu akan shi ake wannan hayaniyan. To saboda haka ya dace ni da kai iri na Awal Garba sai mu taka sannu.
To madalla.
Ko ka gane ko? Sai mu taka sannu. Idan manyan shanu na faɗa, to abin da ya dace ma ɗan ƙarami ya koma bayan garken ya riga leƙuwa ya kallo.
Kawai.
Ya leƙa ya kallo kawai. Saboda ba mamaki ya kama ɗaya suka da ƙaho ba a same shi ba.
Haka.
To dukan da jaki ya ɗauke, to ƙa'ida shi da akuya aka yi sai da yanka kawai.
Sai lahira.
Sai da yanka.
To madalla, Alhaji Abubakar Adamu, mun gode, Allah ya saka alkhairi da amsa goron gayyatar mu da kai. Haka Alhaji Malami Abdulkadir, mun gode da amsa goron gayyatar mu da kai a wannan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Masu kallon sauraron mu, mun zo ƙarshen tattaunawa mu da waɗannan manyan baƙi da muka gayyata a wannan talabijin mai albarka, kuma muna musu godiya. Kuma wanda kuka saurare mu kai tsaye, muna muku godiya. Muna fatan cewa za ku ci gaba da bibiyar mu, musamman a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube da kuma Instagram namu, ko TikTok da sauran ɓangarorin daban-daban. Za ku iya shiga fanninmu na yaɗa labaru, za ku duk abin da kuke buƙata wanda gidan talabijin nan ke gudanarwa a kowane lokaci. Ina mai godiya ga waɗanda suka taya ni shirin ya zo gare ku, wanda suke can ɗakin shirye-shirye. Allah saka da alkhairi. Wannan ne Muhammad Awal Garba nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.